Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 10. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Muna shigowa Zaria kiran Umar ya shigo cikin wayata kamar ya sani, kamar ma babu network a inda muke, saboda bana jin shi ta ɓangaren da yake, na gaya mishi bana jin shi. Amma idan na ƙarasa gida zan kira shi na kashe wayar. Muna shiga tashar mota ta samu waje ta yi fakin, na biyo jerin waɗanda suke fitowa na ɗauki akwatina da jakata. Fita ne daga tashar ina wurga idanuna tsallaken titi domin ago abin hawan da zan jira. Kamar wanda yake jira ina fita Umar yana tsaya a gabana ya murmushi lokacin da yake fitowa daga motar shi, ni ma na maida mishi martanin murmushin. Ya tsaya a gabana yana kallo na ya ce welcome sweetie. Na saki dariya a hankali ina kallon shi cikin girgiza kai. Ya murmushi ya ce ko kaɗan na kira ki in faɗa miki ne na fito ɗaukar ki sai baki ji ni ba shi yasa. Maza ki shigo mu wuce kada ki zube min a nan saboda gajiya. Ya ƙarasa faɗar hakan yana buɗe min ƙofar gidan gaba. Na sulala jikina cikin motar ina murmushi. Tafiyar gaba ɗaya awa 4 ba za ta gajiyar da ni haka ba Umar. Ya maida murfin mota ya rufe tare da cicciɓar akwatina da jakata a bayan boot. Ya zagayo ya shiga yi wa motar ki sai lokacin ya juyo ya ce min sai ina. Na kalle shi na ce gidansu Janan ya jim kafin ya juyo ya kalle ni. Fuskar shi na nuna alamun tambaya cike kuma da mamaki. Na yi ajiyar zuciya cikin alamun bayani na ce, a can zan zauna zuwa lokacin da zan samu wajen zama. Ya ce shi ne baki faɗa min da wuri ba, da baki je wajen momi kin zauna ba. Na daga baki na kallon shi kamar wani wanda ya fitar da sabon kai. Ya kyalkyale da dariya yana dukan sitiyarin mota ya ce wasa nake maki. Kawai dai na iya girgizawa. Kaina na iya girgizawa abin ma sai ya bani dariya. Kawai sai aka budurwa ta je gidan saurayi zama babu aure kuma babu komai. A can ƙasan zuciyata kuma ina tunanin ai ko da a ce mun so da sauran ƙannen shi suna so ba zan iya wannan ɗanyen aikin ba. Har yau ba mu gama kilikin waje ɗaya da 'yan uwan shi ba, ban san dalili ba. Amma dai na fi danganta hakan na rashin sanin juna sosai da muka yi. Ya juya baya yana lalube cikin wata leda har ya ciro gwangwanin Maltina ya miƙo min. Na amsa, sanyinta na ratsa hannuna na fasa na kafa kai na ɗaɗɗaka. Na ajiye numfashi cikin godiyar Allah kamar ka san abin da nake buƙata kenan. Ya yi murmushi kawai tare da jan motar muka tafi. A ƙofar gate ɗin gidan yaya Bilal ya yi fakin ɗin motar tare da kashewa a ƙofar gida. Halima da Salama ƙannen Anti Rahima ne zaune a ƙarƙashin inuwar babbar bishiyar mangwaro a ƙofar gidan. Da alamu hira ce kawai suke yi ko kuma shan iska kawai. Na buɗe murfin motar na saka ƙafata a waje na fita daga ciki. Shi ma Umar ɗin ya fito duk suka bi mu da kallo. Na gyara zaman gyale na a kafaɗata ina kallon shi na ce, na gode Umar bari in ƙarasa ciki. Ya murmushi ya ce hakan ya yi. Zagayawa ya ta baya buɗe boot ya ciro min kayana da ke ciki. Ya sake buɗe bayan motar ya fito da shopping bag ya miƙo min. Na daga baki zan yi magana ya yi sautin ya saurin katse ni. Snacks ne kawai da drinks ba wani abu ba. Na sa hannu biyu na karɓa ina mishi godiya ya girgiza kai. Ƙila zuwa anjima idan na gama abubuwan da nake yi da wuri zan biyo. Na ce Allah ya kai mu anjima.
Daga haka ya sake zagayawa ya shige cikin motar shi ya ja ya bar wajen. Na ɗauki akwatuna a hannu ɗaya, ɗayan kuma na ɗauki ɗaya jakar da ledar da Umar ya kawo min na tunkari gidan. Na ji bugun zuciyata ya canja, na danganta hakan da rashin sabo. Halima ta kalle ni tana murmushi, "Ashe yau kike tafe, sannu da zuwa, ya hanya?" Na ɗan saki murmushin gajiyar da na kwaso, tana ƙara lulluɓe ni. Na ce lafiya ƙalau, sannun ku, na gaishe su gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Duk suka amsa min na wuce cikin gidan. Duk cikin ƙananan ta Rahima har ma ita Rahima Halimo ta fi su sanyin hali, shiru-shiru da kuma rashin rawar kai. Shi ya sa tamu tafi zuwa ɗaya da ita. Har wani lokacin idan na je gidan mukan ɗan hiranta da ita. Sallama kam tsabar tsiwarta. Salama kuwa tsabar tsiwarta da rashin mutunci ya sa ranar farko da muka fara haɗuwa da ita muka kusa yin baram-baram. Ba ta da kirki ko kaɗan, ba ta iya tsaga tsakiyar idanun mutum ko nawa ne shi ta yanka mishi rashin mutunci ta ƙara gaba. To kada kuma hakan zai yi za ta yi ne ko a jikinta. Ni dai fata na ɗaya in samu in gama ɗan zaman da zan yi da su lafiya ba tare da wani rikici ba, shi ya sa na taho da ƙudiri kuma da burin kai zuciyata nesa. Kau da kai daga lamarinsu ko da za su taka ni ne da kuma mai da komai ba komai ba. A taƙaice dai na ci ɗamarar ba share su su yi abinsu. Na bi ta ƙofar gidan, mai gadin gidan Ahmad ɗan matashi ne kuma bozo ya fito daga ɗan ɗakin shi da sauri yana mun oyoyo. Murmushi ne a gajiye na amsa, ya karɓa akwatin hannuna da jakar ya biyo ni a baya har sashen yaya Bilal ɗin. Na buga ƙofar falon, jin alamun ƙofar a buɗe take yasa na tura ƙofar na shiga. Bayan na cire takalmina a nan ɗan korido ɗin da suka tanada musamman saboda aji takalma. Ahmad ya ajiye min kayana, na sake ɗauka na shiga babban falon nasu. Baki na ɗauke da sallama, Rahima da ƙawarta Adi na zaune suna kallo. Gefen su gwangwanayen lemuka ne da plate wanda nake tunanin suka gama cin abinci daga ciki. Babu wadda Allah ya bata ikon amsa min sallamar da na yi sai kallo da dukansu suka fara bina da shi da ni da kayan hannuna. Duk ƙoƙarin da na yi sai da na ji zuciyata ta fara rawa. Wani ɓangare mai rauni na zuciyata ya fara yi min over and over. Zuwa na nan gidan gaba ɗaya ba shawara ba ce mai kyau. Yana ƙara gaya min dalilai da dama masu nuni da cewa gaskiya yake faɗa min. Bisa wannan dalilin dama wasu ya sa na je na fara tantamar anya ba zan juya inda na fito ba kuwa. Musamman tun da Janan ba ta riga ta san da zuwa na ba. Zan iya ce mata wani uzuri ne ya taso na gaggawa da ya sa na koma gida ko rashin lafiya. Daidai lokacin da ƙofar ɗakin Janan ɗin ya buɗe, ta fito daga ciki. Muna haɗa ido da ita ta saki murmushin da ya haskake mata fuska baki ɗaya. Ban san dalili ba na ji wani ƙwarin gwiwa ya shige ni da kuma duka-duka dai da na rasa daga inda yake. Ƙwarin gwiwar yake zuwa mun da sassarfa ta da ta ƙaraso wajena bata yi wata wata ba ta janyo ni ta rungume. Sai da ta gama murnar ganina sannan ta sake ni ta ja baya. Tana ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa. Ke hotunan daɗi ya muke sosai fa da alama. Ta mu je daga ciki dai ki sallah ki huta. Ta kama akwatin hannuna ta fara ja a hankali har mai da kallo na ga su Rahima. Da har lokacin idanunsu na kan maƙur yadda suka yi ya sa na fara tunanin anya sun san da zuwan baƙuwar da za ta zauna musu a gida na 'yan kwanaki kuwa. Na yi ƙoƙari na danne gaba ɗaya abin da na ji a jikina. Ko ma dai menene tsakanina da Allah ba na son wani abu ya zo a dinga cewa ta dalili na hakan ya faru. Don haka na dage tun ƙarfina na ƙaƙalo murmushin da ni kaina na san cewa sun san na yaƙe ni. Gajiyar da na yi ta ƙara fitowa fili na ce Anty Rahima sannan ko da gida. Adi ta amsa da lafiya lau yayin da Rahimar ta ɗauke kanta daga gare ni.
Ta maida kan Janan cewa ta yi, "Wai wannan fa?" Na yi kwaba ɓoye, "Wai wannan fa, sai ka ce wata shara ko kayan wanki." Yadda ka san bata taɓa ganina ba, Janan da bata kula da rainin wayan tambayar fa ta zo da shi ko kuwa bata fahimta ba, fuskewa kawai ta yi cikin murmushi ta ce, "Anti, ƙawata ce fa Naila. Yaya ya faɗa miki za ta zauna da mu kafin ta samu wajen zama a cikin hostel." Antin ta sake waiwaiwa ta kalle ni fuska a murtuke, bakin ta tsoke, wanda ba ƙaramin ƙoƙari ne wajen danne dariyar da ya kamo ni ba. Sanadiyar ganin yanayinta ta ce, "Zama da mu kuma ke?" Janan ɗin da ta yi tiris kafin ta sake yin murmushi ta ci gaba da jan akwatina zuwa ɗakinta tana furta, "Muje." Ban ƙara waiwayar su ba, na bi bayanta. Sai dai ko daga inda nake ina jiyo sautin muryarta da maganganun da take yi da ɗan ƙarfi yadda za mu jiyo ta sosai. Shi ma gaskiya shi ma bebi da ɗan banzan kwashe-kwashe. Kawai babin dangin iya babu na baba, ka kwaso mana yarinyar da baka sani ba ka ajiye mana a gida, ko da wanne yake so mutane su ji. Da wannan 'yan rainin wayan ƙanwar tashi ko kuma da wata bare kuma? Ta shiru tare da yin kwafa. Wai wani kafin ta samu ɗaki ko kuma kwaɗayi ba, a dai zo a zauna ɗin a ga idan wata tsiya za a ɓamɓara daga jikinmu. Sauran maganar ta mutu lokacin da muka shige ɗaki. Janan muka mai da ƙofa muka rufe. Janan ta dube ni fuskar ta cike da damuwa. "Dan Allah ki haƙuri da abin da ta ce." Na daga kafaɗa cikin nuna alamun rashin damuwa, duk da cewa kawai don kada ta damu ne na faɗi hakan. Amma fa maganar kwaɗayin nan da ta taɓa raina sosai. Na ce, "Menene abin jin haushi a maganganunta?" "Babu komai, bari na yi sallah," ta ce to. A lokaci ɗaya kuma tana fita daga ɗakin, ni kuma na faɗa ban ɗakin ta. Ina gama sallah ta hawo turo min plate da kwanuka na abubuwa. Na kalle su ina kwashewa da dariya na ce, "Baiwar Allah, ina yake son kai waɗannan abubuwan? Ba dai ciki na ba ko?" Ita ma ta yi dariyar, "Na san ki da rashin son cin abinci. Idan za ki yi tafiya na tabbata rabanki da abinci tun karin safe." Na shiru ban amsa ba saboda haka ne shi ma karin safen da na shayi ne kawai, babu abin da na haɗa da shi. Daga shi sai Maltina ɗin da Umar ya bani, hakan ya tuna min da ledar da ya haɗo mini da ita. Na tashi na naɗe abin sallar na koma gefen ta na zauna bayan na ɗauko ledar. Lemuka ne kala-kala a ciki, wasu juice wasu kuma fruit juice ne, sai tarkacen doughnut da su cupcakes. Tare muka ci abincin ni da ita muka gama. Bayan mun gama ta fita da kwanukan abincin yayin da na ciro wayata daga cikin jaka na hau kiran 'yan gida ina sanar da su na sauka lafiya. Wajen ƙarfe 8 saura bayan mun gama yin sallah Umar ya kira ni ya sanar da ni yana ƙofar gida. Na ɗauki gyalena da na rataye a cikin hanga ina ƙoƙarin yafawa. Ko da ban ƙara ba balle jan baki, ni kwata-kwata ban ganin amfanin yin wannan kwalliyar da dare idan za a fita hira. Ko da yake dama ta yaya za a yi in gani tunda dama can kwalliyar ba damuna dai ba. Janan da ke kwance rub da ciki akan katifarta tana chatting. Ta kalle ni lokacin da nake shirin fita ta ce, "Kada dai ki wuce ƙarfe 9:30, idan kuma ya shigo daga ciki ku koma daga waje," duk da na san cewa ba lallai Ahmad ya buɗe mishi gate ba, sai dai idan baya nan. Na yar dariya ina kallon ta, "Kada dai ki ce min kuna da curfew a gidan nan." Ta ce, "Yaya ne ya sa wallahi. Samarin Salama suke shige da fita babu kakkautawa a gidan nan. Ko kuma in kuma ina kuma shigo da su suke yi har cikin falon nan. Shi ne ya kafa wannan doka." Na gyaɗa kai. Ya yi ƙoƙari gaskiya, da haka ake yi a wasu wajejen. Ai da an samu zaman lafiya. Ta yar dariya. "Kin ci sa'a ma yayan baya nan, da sai kin amsa tambayoyi daga wajen shi kamar kina rubuta jarabawar JAMB kafin ki fita yanzu." Na kama baki cike da mamaki, gefe ɗaya kuma ina jinjina ƙoƙarin yaya.
A ganina hakan da ya hanya ce mafi sauƙi ta sanin halin da ƙannen shi da samarinsu suke ciki. Na dai mata sallama na fita ƙofar gate. Muka yi clashing da Halimo, ita kuma za ta shigo. Ta ja da baya tana daga waje alamun ta bani waje in fara fita. Na ɗan yi murmushi. Na raba ta gefen ta na fita ta kalli gefen gidan inda Umar ya yi parking ɗin motar shi. Ta ce, "Saurayinki ne ya dawo?" Mamakin tambayar ta kama ni, amma sai na fuske na yar dariya kawai. Ina gyaɗa mata kai, ta ce, "Kin yi sa'a abin kike kam." Ta shige gida. Na bi ta da kallo baki buɗe. Ko me haɗinta da zancen soyayya ta, sa'a ko rashin ta? Na daga kafaɗa tare da tsallakawa ta ɗaya gefen. Da kanshi ya buɗe min murfin motar na shiga ciki bakina ɗauke da sallama. Barin murfin motar ne a buɗe, ba maida shi na rufe ba, ya amsa min sallama. A hankali na kula baya son hakan ko kaɗan, ya sha faɗin hakan ma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kunnen uwar shegu kawai nake yi da shi. Mun fara hira da shi game da makarantarmu da wajen aikin shi. Ya faɗa min an yi posting ɗin shi zuwa Kaduna, satin sama zai shirya ya tafi. Na mishi addu'ar Allah ya taimaka. Daga nan hira ta koma ta masoya. Ya fara amayo kalmomin soyayya. Jin su kawai nake yi suna shiga suna fita cikin kunnena. Ban sani ba ko akwai ranar da zan ji wani ya ce yana so na in yarda da hakan. In ji zuciyata ta mamaye da haskake da farin ciki sanadiyar jin hakan. Na yi nisa cikin tunani na totally, gaba ɗaya na fita. Wani abu da ya zame min jiki, da zarar na ji mutum ya fara amayo kalmomin nan, ban san lokacin da hakan take faruwa ba. Kawai sai dai in tsinci na yi nisa a duniyar tunani. Umar ya murza yatsun shi biyu a fuskata, sautin da suka yi ne ya sa na dawo daga tunanin da na shiga na kalle shi sosai. Kallo na yake ce, na ce, "Me ka ce?" Fuskar shi ta nuna alamun damuwa da kuluwa ya ce, "Sweetie, ban san sau nawa kike so in faɗa miki cewa bana jin daɗin abin nan da yake ba. Sau tari sai in ganki kin yi nisa cikin tunani, hakan yana ƙona min rai. Don Allah ki faɗa min idan wata damuwa ce take damunki, ki faɗa min in yi miki maganinta." Na girgiza kai. Ina mishi murmushi a sanyaye, "Babu abin da yake damuna Umar, kai ma ka san cewa da akwai zan faɗa maka." Ya juya kai, "Abin da kike cewa kenan kullum, babu canji, har zuwa yaushe ne don Allah? Sai in ga kamar baki jin daɗin kasancewa da ni ne." Na kalle shi cike da mamaki, "Me yasa kake wannan tunanin? Ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna, idan akwai kuma zan faɗa maka, kai ma ka sani." Ya sayar da kai, "To ai shi kenan sweetie, yadda kika ce." Shiru ya ratsa wajen kafin na ga ya buɗe dashboard ya ciro wani kwali. Yanayin tsayin kwalin ya sa na yi zargin waya ce a ciki. Ya miƙo min bakin shi ɗauke da murmushi kamar zai tsaga bakin ya ce, "Ɗazu na ganta a shago, sabuwar shigowa ce. Ban yi tunanin kowa ba sai ke lokacin da na ganta." Na sanya hannu na karɓa tare da buɗewa, wayar Samsung ce sai sheƙi take. Duk da bai faɗa min kuɗin wayar ba, na san ba ƙaramin kuɗi za ta yi ba. Cikin alamun tambaya na ce, "Amma me yasa? Ina da waya fa, ka tuna ne?" Murmushi fuskar shi ya yi ya ɓace, "Na sani mana, shi ya sa ma na sai miki. Na kula da taki ma ta fara koɗewa sai kai gaba ɗaya ma ta tsufa." Na kai yatsa ɗaya na shafo saman hanci na, wani abu da nake yi gaba ɗaya idan magana ba ta karɓa a wajena ba ko kuma idan maganganun mutum suka ishe ni. Niyyata in tambaye shi sai me dan wayata ta fara tsufa. Na ga dai ina amfani da ita lafiya lau kamar dai yadda sauran masu wayoyi suke yi. Sannan wayata lafiyayya ce, ba ta da wani matsala, balle ya ce saboda matsalar ta ne sai mun wata. Sai dai na shiru kawai, na san cewa idan na ɗaga baki na magana hakan zai kai mu ga yin sa'insa, hakan kuma ba daɗi zai mana ba. Don haka na ce mishi, "Na gode ƙwarai, Allah ya amfana. Amma za ka amshi tsohuwar tawa wayar ne ko?"